Sirrin farin jini. Wannan sirri ne na farin jini ga mata ko maza. Kowa zai iya yin amfani da wannan sirrin. Ko kai namiji ne kana kasuwanci, ko ke mace ce kina sana'a, ko kuma kina son ki samu farin jini. Akwai mata ma da dama waɗanda suna so su yi aure har yanzu ba su samu mijin da ya dace da su ba. Kina son ki samu farin jini, ki zama tauraruwa a unguwarku, ki zama tauraruwa a garinku, ya zamana ko ina zancen ki ake yi, ki ƙaurin suna, ki samu farin jini da muhibba da kwarjini. Akwai farin jini ma wanda kowanne shashasha zai iya zuwa gurinka. Akwai kuma farin jini mai haɗe da kwarjini. Eh, akwai farin jini mai haɗe da kwarjini wanda mutum ko da yana bala'in son ka, in ba ya kai ya yi ma magana ba ma, ba zai iya yi ma magana ba. Eh, to farin jini ne mai kwarjini kuma wanda budurwa wacce take son ta samu samari ko ta samu mijin aure ko kuma kina wasan kwaikwayo na fina-finai ko wani abu da sauransu. To wannan farin jini ne na gaske. Ko kai ɗan siyasa ne, ko kai ɗan kasuwa ne, ko ma'aikacin gwamnati, ko wanne irin harƙalla kake, in dai kana son ka samu farin jini, gundarin farin jini, wannan ba mallaka ba ne, kuma ba ɗaurin baki ba ne, kuma ba rinjaye ba ne. Eh, wannan gundarin farin jini ne wannan ga maza da mata. Eh, ko ɗan kasuwa ne kai kana son ka samu farin jinin jama'a ko ina a ce a duk unguwarku ba wanda ya kai ka ciniki ga jama'a, ko duk garinku ba wanda ya kai ku, ko duk kasuwarku a ce ka fi kowa sanuwa da jama'a, to ga sirri. Ko ke kina son ki samu farin jini na samari, ko ke bazawara ce tun da kika fito kin rasa miji, ko kuma mazajen da suke zuwa gurinki ba kalarki ba ne, to ga sirri. Wannan sirri ne na farin jini kuma dama ce gare ni, dama ce gare ku, dama ce gare ki. Kai da kake kallon wannan sirri, kai ma dama ce gare ka. Ka daure ka aikata wannan sirri mai albarka. Sirrin nan yadda ake yin shi kamar yadda kaga an rubuta wa alqaitu alaika muhabbatan minni. Eh, haka ake rubuta shi. A rubuta a wanke, a rubuta a wanke, sai an rubuta ƙafa 444, sai a wanke wannan ruwan rubutun. In aka wanke sai a samu ruwan Zamzam da shi ake wankewa, sai a samu zuma mai kyau wacce ba ta da haɗi, sai a zuba cikin wannan ruwan rubutu, sai a dinga amfani da shi na tsawon kwana 3 ko kuma sati guda, ko kwana 3 ko sati guda. Kullum idan aka sha rubutun kafin a kwanta za a sha rubutun. Da ka sha ka kurɓa ka shafa a jikinka sai ka yi lazamin wa alƙaitu alaika muhabbatan minni ƙafa 4444. Ka yi yau, ka yi gobe, ka yi jibi. In kuma kana da space kana iya yin kwana 7. Wannan sirrin yana da matuƙar ƙarfi sosai sosai.
Subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.